Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake zuwar muku ta cikin tashar mu mai farin jini kuma namba ɗaya mai suna Hausa Top TV. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagorantar shirin a halin yanzu. Muna tafa ne da zazzafan littafin da muke kawo muku mai suna 'Yar Halak. Shirin da yake ɗauke da cakwakiyar rayuwa na 'yar mahaukaciya tare kuma da faɗakarwa da nishaɗantar da ku masu sauraro.
Masu sauraro, a jiya mun kwana ne a inda Momi da 'yar Halak suka gama tattaunawa, inda Momin ta gama bata labarin tarihinta, ita ma 'yar Halak ta bata nata tarihin da yadda suke soyayya da Abbas ɗinta wanda ya tafiya zuwa ƙasar waje, inda Momin bayan ta gama ji ta yi murmushi ta ce, kuma har yanzu kina son Abbas ɗin?" 'Yar Halak ta yi murmushi ta sunkui da kanta ƙasa tana murza yatsanta ta ce, "Ai Momi, babu wanda zan yi fatan aura sai zaɓin babana, sai dai in shiya Abbas ne ya fasa, amma ina da tabbacin in har ya dawo daga Ingila zai neme ni a duk inda nake." Momi ta gyaɗa kai ta ce, "Allah ya tabbatar miki da alkhairi Ummi, ni ma na ji ina son wannan Abbas ɗin da 'yata ke so." 'Yar Halak ta yi dariya kawai. Nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Sati guda kenan da zuwan 'yar Halak gidan mahaifinta, wanda duk wata kulawa ana bata. Iyayenta na ji da ita, ba sa ta komai sai nata. Yan uwan Alhaji Mukutar sun zazzo gidan takanas domin ta. Haka shi ma Daɗi ya sa an ka kai ta gidajen dangin nasa na kusa da dangin Momi na kusa, an kai ta ta gaida su. Hankalinta kwance, abu ɗaya ne ke ci mata rai, Mus'ab, wanda in suka haɗi yake gasa mata magana wai ba ta da tarbiyya tunda ba ta gaida shi, ba ta masa magana, sai dai kallon banzan da take masa ko uffan ba ta ci masa. Shi kuma hakan ke ƙona masa rai, domin so yake ji ko da muryarta ne, dan har cikin ransa ya ji yana santa, yana sha'awar ta. Shi mutum ne mabukacin mace, ya saba yin goge a waje da 'yan mata, yana da matuƙar sha'awa mai barazana a jikinsa. Ta tsane shi matuƙa, ba ta ƙaunar su haɗa hanya, abin da yasa kuma ba ta tanka masa maganar momin da ta ɗauka da ta ce ta kiyaye kada ta bashi fuska, tunda ta ji halayyarsa sarai, shi yasa ba ta kula shi. Ana haka wata ranar Lahadi ta fito daga ɓangaren Daɗi ta je gaida shi da safe, za ta kifta kenan sai ta hango ƙofarsa a buɗe, tana jiyo kukan mace a ciki. Hankalinta tashi dai kamar ta wuce, sai kuma ta ga bata ga dacewar hakan ba, jikinta ne ya bata wani abun ne yake faruwa, tunda ciwon ya mace na ya mace ne, ai dole ne ta leƙa ta gani, wataƙila cutar da wata ya macen ake yi. Sai kawai ta saka kanta cikin ɗakin, tana shiga ta ga abin mamaki wanda ya ɗaga mata hankali matuƙa. Mai aikin su Indo ya danne tana kuka tana fuskar jikinta yana ƙoƙarin haike mata, ya haye ruwan cikinta yana zame mata zani yana so yi amfani da ita, ita kuma tana ƙoƙarin ceton kanta. "Kai mugu, ɗaga ta kafin in tara maka mutane," ta faɗa da ɗaga murya. Da sauri ya sauka akan Indo yana muzurai yana kallanta, ya nuna ta da yatsa. "Uban me ya kawo ki ɗaki na, munafuka mara tarbiyya? Abinda iyayen riƙon naki suka koya miki kenan?" Kalamin nasa sun taɓa mata zuciya, amma sai ta dake ta danne bata ƙara ce masa uffan ba. Ta je ta kamo hannun Indo ta galla masa harara ta ja ta suka fice. Sai da ta kai Indo har ɗakin ta kana ta ce mata, "Bai dai miki komai ba ko?" Indo ta hau gyaɗa kai tana share hawaye da zufa. "Me ya kai ki ɗakinsa da safen nan?" Yar Halak ta waso mata wannan tambayar. Indo ta ce cikin kuka, "Shi ya ce in je in share masa, shine ina shiga ya ce wai dole sai na kwanta a gadonsa. Da na ƙi shi ne ya danne ni. Rannan ma da ya ce in shiga in wanke masa banɗaki haka ya yi min, da na cije shi ne ya faɗi, shi ne na gudu a ranar." Yar Halak ta rantsa ido tare da cizon yatsa cikin takaici ta ce, "To me yasa baki gaya wa Momi ba? Daga yau kada ki ƙara shiga sashen nashi, kin ji?" Indo ta Ta hau gyaɗa kai, shekarunta ba su fi 14 ba, sai garin jiki da take da shi, a haka sai ka zaci ta kai 'yar halak a shekaru. Bakin ciki fal a cikin 'yar halak, ta fita ta nufi ɗakin momi domin ta kai ƙarar Mus'ab gunta. A hanyar ya tare ta ransa ba ce yana mata wonin, ke wa kike da suna ma zan miki kashedi, in har kika fito da wannan maganar sai na nuna miki na fi ki iya shege, sai na ƙulla miki kitimurmura a gidan nan. Ta harare shi ta ce ga fili ga mai doki. Ta yi gaba kawai saboda ba ta da lokacin cece kuce da shi, ita ba ta fiye son ta yi doguwar magana da shi ba. Ya bi bayanta da kallo, ya ga yadda muskwananta suke juyawa, gaskiya tana da hips. Ya lashi leɓensa ya gyaɗa kai a ransa ya ce tabbas sai na mallake ki, ko dan in wulaƙanta ki, in mori jikinki, in rabu da ki idan na aure ki. Momi tana zaune a falo daga shigowar yar halak rai a ɓace ta ce mata lafiya ko dota, wa ya taɓo min ke na ga fuskar ki ba walwala? Yar halak ta zauna jikin momin da shagwaba ta ce mata momi musu abu ne, ki yi masa kashe ya rabu da ni ya fita hanya ta. Momi hankalinta a tashe ta ce me ya faru, me ya miki haka? Wai kan na kama shi zai yi lalata da Indo, na yi masa kashedi shikenan yake gasa min magana. Ran momi ya ɓaci ta hau faɗa, abin nasa kuma cikin gida zai sauke, to ba zan ɗauka ba tunda yan aiki na zai takura wa, dole in yi wa tufkar hanci nan kada wata ran ya dawo kan yata. Momi ta miƙe rai a ɓace ta tafi ɗakin daɗi. Ta yi sa'ar Mus'ab ɗin yana ɗakin suna hira da daɗin. Ta nemi guri kusa da daɗin ta zauna tana faɗin daɗi na zo da magana babba a bakina wanda ta ɓata min rai, gara da Allah ya sa wanda na zo domin sa yana nan. Gaban Mus'ab ya faɗi, daɗi ya ce me ya faru kuma? Momi ta kalli Mus'ab ta ce me ya haɗa ka da ummi, me yasa kuma ka yi wa Indo haka, dan ka kunyata mu ko yaya? Mus'ab ya wiki wiki da ido. Dadi ya ce da shi kai gaya min gaskiya, me ka yi musu? Ya sunkuyi da kansa ƙasa ya ce ni babu abin da na yi wa Indo, kawai aiki na sata ɗaki na, ita kuma ummi nuna mata na yi ina son ta shine ta nuna bata so na, ta gaggayin maganganu sun ranta, amma ni me na ce mata? Kada ji makiri mai sharri. Dadi ya hau gyaɗa kai domin ya yarda da batunsa, ya hau murmushi yana cewa auto to ai abin ba na ɗaga murya ba ne, da ka faɗa min ma da abin bai kai haka a tsakaninku ba, ai tuwo na maina ne, hakan yayi daɗi, Allah ya daidaita ku. Momi ta ji haushin wannan kalami na daɗi, kawai ba bincike, to in ita ummun ba ta son sa hakan za a yi ta tabdijan, ai ko dai ba za ta bari ba. Dadi kada ka yanke wannan hukuncin da sauri, ka fara tuntuɓan ummin ka ji, in ba ta son nasa da gaske kawai yayi haƙuri. Abinda momin ta ce wa daɗin kenan. Daɗi ya harzuko ya ce a'a kada ki ce haka Murja, ki yi musu fatan alkhairi kawai, Mus'ab dan uwanta ne ba zai cutar ta ba, ita ma na san ba za ta ƙi shi ba, to idan kuma akwai wanda take so fa, cewar momi. Daɗi ya ce dole ta ajiye shi ta ɗauna gida, dan ba zan so ummi ta ɗau bare ta wulaƙanta nata ba, kada ki zuga ta, babu ruwanki a ciki. Ta miƙe ranta a ɓace, ai shi kenan ta faɗa ta fice abinta. Farin ciki fal ran Mus'ab, ya san tunda daɗin ya aminta an gama, tunda shi ɗan gaban goshin daɗi ne. Da yammaci sai ga bakin Kano, Dr. Ma'aruf ne ya duro gidan shi da wani amininsa, ya tarar da daɗin a gidan, ya masa kyakkyawar tarba kuwa. Aka cika gabansu da kayan cima kala-kala. Momi ta zo suka gaisa, ta turo masa ummi, ita ma ta zo ta gaida shi. Ya zo ya tsayar ta su yi hira don ya gabatar mata da kansa. To amma sai ya ga dacewar gara ya fara neman izini daga mahaifinta tukunna shine dacewar. Bayan sun gaisa da daɗin ne sun huta, sannan ya kawo daɗin wannan buƙata tashi ta san yarsa da yake yi tun da can. Jim daɗi ya yi domin dokta ya ɗaure shi da jijiyoyinsa, yana ganin mutuncin Ma'aruf ɗin, sai gashi ya zo masa da buƙatar da ba zai iya biya masa ita ba, tunda Mus'ab ya riga shi, ba kuma zai yiwu gida ba ta ƙoshi ba a kai wa dawa. Dadi ya gyaɗa kai ya ce ikon Allah, me yasa tun wuri baka faɗa ba? Ban so kai nauyin baki ba, tun ranar da ka faɗa da ba zan ki ba. Yanzu maganar da ake yi ɗan ƙanwata ke santa, kuma na amsa masa zan bashi ita, ka yi haƙuri doctor, ban so hakan ba, dan kai ɗan mutum ne na ƙwarai kuma ka yi mana komai. Dakta bai ji daɗi a ransa ba, amma sai ya dake ya danne ya murmushi ya ce ma daɗi ba komai Alhaji, na haƙura, Allah ya sanya alkhairi, Allah kuma ya sa hakan ne mafi alkhairin, Allah ya sanya alkhairi, amin amin, in ji abokin tafiyar doctor ɗin. Haka suka koma Kano jiki a sanye, ransu ba daɗi, amma Allah ya sanya wa dakta haƙuri, ya ringa addu'a akan Allah ya cire masa santa a ransa. Sosai momi ta ringa hidindimu a gidan, tana shiga kicin tana ba da direction na girki da za a yi da drinks kala-kala da za a yi wa bakinta da za su zo yau daga Kano. Yar halaktacin mata a kicin ta ce momi ba za ki kira ni ba na taya ki a yi da ni? Momi ta yi dariya ta ce sha zaman ki ummi na, ga masu yi ina zan bari ki wahala, Indo da Zulai ma za Su iya komai. Ta yi murmushi ta ce, "To ai Momi, gara ni ma ni ko latest food ɗin da kike koya musu." Momi ta ce, "Haka ne, yau dai ki zauna, ba sai kin yi ba, ki je ki yi wanka ki shirya domin bakin domin ki za su zo. Barka da zuwa za su zo miki na dawowarki gaban mahaifanki." Ummi ta ce, "Momi, suwaye?" Momin ta janyo ta jikinta tana ce mata, "Yaya ta ce da iyalanta za su zo daga Kano." Yar Halak ta ce, "A Momi, ki ce masu mahimmanci ne. Lalle na ji daɗi, yau zan ga 'yan uwana na Kano da basu zo min ba. Aiko duk cikin 'yan uwana na fi shakuwa da Hajiya Zainab, tana da kirki sosai, zaki gani kuma idan ta zo." Ummi ta ce, "Wow, bari in je in yi sauri in shirya taron uwata." Ta fita da sauri, bakin basu duro ba sai yamma. Anti Samira ce yayar Abbas da kuma mami Jiya Zainab, sai abban Abbas ɗin Alhaji Mahmud da direban su, sai 'ya'yan Samira. Mami ta ringa ina ka saka ina ka ajiye da su, suka yi ta wasa da dariya ban Abbas wanda sun saba dama ko da can. Momi ta ce, "Wai Abbas bai zo hutu ba ne? Haka kawai ka tura yaro waje yin karatu alhalin ya isa aure, so kake shi ma ya zama tuzuru ya yi kwante kamar yadda ka yi? Dan ma yayata ta tausaya maka ne, da a lokacin ba mu san yadda za ka yi ba, dan na tabbata sai ka tsofe za ka yi aure saboda bo." Alhaji Mahmud ya dariya sosai ya ce, "Za ki fara min ko? To ai ga yar uwar taki nan, ta gaya miki ita ta taimaka min ko ni na taimaka mata, kuma karatu dai ba ni na sa tilas ya tafi yayi ba, 'yar uwarsa ce, ga ta nan Samira, ita ta shige gaba a kai." Mami ta yi murmushi ta ce, "Babu ruwa na cikin maganar ko." Hajiya Samira ta ce, "Momi, ai Abbas ya sami matar aure ma, da ya dawo za su bashi ita, sai dai 'yar tsuntuwa ce, ba a san danginta ba." Momi ta kama baki ta ce, "Ikon Allah, kuma yana son nata?" Mami ta ce da sauri, "Yana son ta, tana son sa, mu ma kuma muna son ta, saboda bamu san me Allah ya shirya a tsakaninsu ba, ko akwai rabo. Marikinta ya rasu, abokin Abba ne, kin ga in muka ki lamarin rabo zai iya kawar da mu." Momi ta ce, "Wannan haka yake, ba a so a ringa tsawwala abu. Allah ya sanya alkhairi, kun yi daidai." Alhaji Mukutar ya yi murmushi tare da cewa, "Amin." Mami ta ce, "Wai ina diyar tawa ne? Na ji shiru bata fito ta tarbe mu ba, mun zo domin ta, ko baki bata labarin yadda muke bane?" Momi ta yi murmushi ta ce, "Tana ciki tana shiri, tun safe da ta ji cewar za ku zo take ta ɗoki, amma kun ji ta ta yi laƙwas a ɗaki, bari na sa a kira muku ita." Momi ta ƙwalla wa Zulai mai aiki kira. Da Zulai ta zo, momin ta ce ta je ta kira mata Ummi, ta ce mata bakin Kano sun iso. Da Zulaiha ta gaya wa Ummi, da sauri ta fito dan bata ji ɗuriyarsu ba, tunda gidan da girma akwai tazara tsakanin ɗakin ta na momin. Da Salama ta shiga falon da ta jiyo su a ciki, cak ta tsaya tana ƙare musu kallo domin ta gane su. Mamaki ne fal a ranta, to me ya kawo iyayen Abbas gidansu? Kada dai su ne dangin momin nata. To fa wannan shi ake kira ranar gamuwa. Yadda momi ta ga Ummi ta sandare a tsaye, ta buɗe baki da mamaki akan fuskarta, tana nuna mamakin ganin su, ga kuma yayarta da mijin yayarta da su ma sun miƙe suna nuna mamakin su na ganin Ummi. Sai momin ta cika da mamaki ita ma ganin yadda ita kuma Samira ta tsaya cak tana nuna ummin ta kasa magana. Hajiya Murja ta ce da su, "Ya haka, kun san juna ne?" Mami ta ce, "'Yar halak, ke ce gidan 'yar uwata, me ya kaki?" Abba ma cikin mamaki ya ce, "Ummi, ke ce? Dama kin san gidan nan?" Da yake dama can ya ji babanta na gaya mata sunan nata Ummi. Momi ta ce, "Ku dakata, kada dai ku ce min kun daɗe da saninta." Mami ta ce, "Haƙon mun santa sosai, ita ce wacce Abbas zai aura ai, da muke baki labari yanzu." Momi ta dafa ƙirji, "Alhamdulillah, na ji daɗin wannan kadari na Ubangiji, domin Ummi ita ce 'yar tawa da na haifa a Kano ina a halin hauka na bari a lokacin da nake halin lalura ta hauka." Alhaji Mukutar ya yi murmushi ya ce, "Ikon Allah, ashe lalle Ubangiji mai yanda ya so ne. To ai marikinta da ya rasu abokina ne, tun tana jaririya ne ido biyu da ita a tsimmanta. Ya kawo ta ofis ya gaya min yanda aka yi ya same ta. Ni na bashi shawarar da ya kai ta gidan reno, tunda ba zai yi ya ringa zuwa da ita gun aiki ba, saboda a lokacin ya gaya min matarsa ta ki riƙe masa ita." Hajiya Samira ta miƙe ta je ga 'yar halak, ta kamo ta ta raba ta da jikinta ta ce, "Allah sarki, ta ho Ummi, ashe ki 'yar uwata ce ta jini. Allah ya so ban taɓa nuna kyamatar ki a fili ba, na gode wa Allah da kansantuwar haka." Ta zauna ta a kujera sannan ta zauna kusa da ita. Kun ji fa masu sauraro, matar da a baya ta ƙi jinin ta auri ɗan uwanta, sai yanzu ne da ta ga cewar 'yar uwarta ce bayan da za ta yi dole ta saki. Mami ta ce, "To alhamdulillah, godiya ga Allah da ya tsara mana haka. Gashi yanda muka je ɗaukar ki domin Mu riƙe ki a hannunmu matar Malam Bashir ta hana, sai gashi ashe ke ɗin tamu ce halak malak ma. Ina ma matsiyaciyar matan nan za ta zo ta ga yadda dangantakar mu take. Gaskiya ne wannan, dan dole ne in na koma in je in yi mata albishir ɗin faruwar haka dan in ga yadda za ta yi. Cewar Samira. Momi ta hau basu labarin yadda a ranar da suka je ɗaukar 'yar halak ta kasance a tsakaninsu, a ranar da suka je ɗin yadda suka tarar ana sa ta aiki a gidan dan zalunci, da yadda daɗi ya so kai ta ga hukuma amma ita ta hana. Mami ta ce, baki burge ni ba da baki bari an kai ta ba, da ta girbi abin da ta shuka ai. Samira kuwa cewa ta, wallahi momi ina ma kin bari an kai ta an kulle ta, tabbas da sai ta fi yin nadamar abin da ta yi wa ummin. Momi ta ce, kun ga wacce ta saka ni na taya ta roƙon a bar su ummi ba ta so a rama mata abin da suka yi mata. Ta ce tana so su ci albarkacin babanta, duk abin da aka yi musu kamar babanta aka yi wa tunda iyalansa ne. Alhaji Mukutar ya ce gaskiya ne wannan, domin hakan da ta yi shine ta cika yar halak kamar yadda yake kiranta kafin ya rasu. Ita dai ummin shiru ta yi bata ce uffan ba, tana ta murmushi domin ta ji daɗin kasancewar haka, dan yanzu ta ji ta ƙara ƙaunar yaya Abbas tunda ɗan uwanta ne na jini ma, duk da sun kasance danginta tana jin nauyin su ta kasa cewa komai, amma sun fuskanci ta shiga cikin farin ciki ita ma. Alhaji Mukutar Abba kenan ya ce ai Abbas ɗin ma ya kusa zuwa hutu nan da 1 month. Samira ta ce ai Abba yanzu zan masa albishir da kaina ko dan in wanke kaina a gunsa. Da rawar jiki ta sa waya ta kira Abbas, ta yi masa wannan kyakkyawan albishir ɗin tare da kanga wa ummin waya a kunna tana cewa ummi yi masa magana ya ji murya ki zai fi yadda. Duk kunya ta mamaye umma, ta kasa cewa komai a gaban su, tana jiyo shi yana ta kiran sunanta duk dan ya tabbatar da zancen antin tashi. Sai da mominta ta ce mata kinga tashi ki koma cikin bedroom ɗina ku zanta sosai tunda kunyar ido kike ji. Shine fa ta samu tashin ta yi cikin ɗakin baccin momin, tana shiga ta samu damar cewa hello yaya Abbas. Ya ji ajiyar zuciya tana jiyo shi ya ce Habibati na haike warke sosai, na rasa da wayar da zan kira ki, sai yau da na yi watanni da zuwa ƙasar nan na samu kwanciyar hankali, numfashi na ya daidaita, komai nawa ya dawo gudana a daidai saboda jin muryarki. Wai da gaske abin da anti Samira ta faɗa min gaskiya ne? A sanyaye ta ce masa eh mana. Ya ƙara tambayar da kuzari da ɗaga murya, da gaske ke ɗan jini na ce, ke yar momi Murja ce? Ta ce eh yaya Abbas, labarin mai tsawo ne sai ka dawo ka ji komai. Ya ce da ita ai ku na ji daɗi sosai, zan ta gode wa Allah da ya shiryo min wannan abin arzikin a cikin rayuwata, na gode wa Allah, fata na in dawo in ganki kanwata. Ta ce yaushe za ka dawo? Ya ce da ita nan da wata ɗaya insha Allah. To Allah ya dawo da kai lafiya. Ya ce da ita amin habibatina.
To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan zazzafan littafin mai suna 'Yar Halak, wanda yake zuwar muku ta cikin shirin Harshe Na. Sai kuma idan Allah ya kai mu zuwa gobe, sunana Nabila Aliyu Tudun Wada. Domin ajiye sharhi ko kuma ƙarin haske ko tambaya sai a tuntuɓe mu ta wannan shafin.